أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
وقوله إذا تقارب الزمان لم تكد رؤيا المؤمن تكذب.
Akwai sanarwa da nake so na yi ko faɗakarwa.
Na'am. Allah ya gafarta wani.
Ranar Asabar da ta wuce, Allah ya gudanar akan harshe na ina maganar illar Yahudawa
Na'am.
da kuma cewa duk musulmin da ya je ya jajibo su, to ya jajibo kansa bala'i da musiba.
Na'am. Na'am.
Nake bayar da misali da Sudan.
Na'am.
Wani lamari na Allah, ashe daidai lokacin da nake wannan maganar, irin abin da nake faɗa ɗin ya ɓarke sabo a daidai lokacin da nake wannan maganar. Daga Sudan dai yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sudan ta gobare.
Subhanallah.
Ta gobare, kuma abin nan da na gaya muku shine tushe.
Subhanallah.
Yahudawan nan ne sharrun su ne. Da haka ina roƙon ‘yan uwa musulmi, babban abin da za mu yi na gudunmawa a cikin wannan lamari shine addu'a. To ina bara mu tashi tsaye. Misalin da ma'aikin Allah ya bayar kenan nan mumine, cewa idan wata gaba guda ɗaya ta taɓu daga gangar jikin, to gaba ɗayan jikin zai game da zazzaɓi da rashin lafiya. Bai halatta musulmi su yi baris da abin da yake faruwa a Sudan ba. Bai halatta musulmi su zama 'yan ba ruwansu game da wannan musiba da ta faɗa wa 'yan uwanmu a daular Sudan ba. Abin da za mu iya kuma shine taya su da kai kururuwa wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, miƙa daga tafuka, mu taya su kururuwa ga Ubangiji, mu roƙa musu sauƙi, mu roƙa musu yayewa a wajen Allah tabaraka ta'ala.
Allah ya yi.
Wannan bala'i da Allah ya saukar a Sudan, Allah ya gaggauta yaye shi.
Amin.
Allah ya gaggauta kawo ƙarshen wannan musiba wacce Sudan ta tsinduma a cikinta.
Amin. Amin.
Kar kuma a rena wannan musiba.
Na'am.
Kar a rena ta. Fitina in aka ga farkonta ba a san yaya za ta ƙare ba.
Gaskiya.
Yanzu an fara abin nan ran Asabar, ba a zace za a ƙetare Lahadi abin nan bai ƙare ba. Aka wuce Lahadi, aka wuce Litinin, yanzu yau Talata, kai ka ce yau ma aka fara wannan musiba. Bama bamai ne ake saki ta ko ina, ruwan wata wuta, barin wuta ake ta yi, babu dare babu rana, kuma gaba ɗaya gurguzun la ilaha illallah ce. Musulmi yana kashe musulmi, ya kashe ɗan uwansa musulmi ya yi kabbara. Wannan abu da ciwo yake, wannan abu da takaici yake.
Subhanallah.
Musulmi yana mafi munin abin da yake, kuma wai yana ambatan Allah akan harshensa, yana Allahu akbar. Kai da kake kisan kana Allahu akbar, wanda kake kisan yana Allahu akbar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hasbunallah.
Sadaqa Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maki Allah ya ce wallahi baya je mana tsoron a bayansa min shirka da Allah. Me babbar musibar da yake je mana tsoronta? Ya ce wato kwaɗayin duniya. Rigimar nan duk ba wani abu ne a ƙarƙashin ta ba, kwaɗayin duniya ne, kwaɗayin mulki ne. Wannan yana jagoranta wannan runduna, Wannan yana jagorantar waccan runduna. Kowanne kuma yana so ya zama shine akan karagar. Akan haka suka yadda su zub da jinin 'yan uwansu musulmi, su kuma suka yadda su bi su akan haka. Su fanshe su da rawukansu a aikin banza, a aikin wofi. Rawukan nan yau na mutanen Sudan da suke zuba, ina ma akan kwato Kudus suke zuba, ina ma akan 'yanto Falasɗinu suke zuba, ina ma a yaƙi da Dujal suke zuba. Amma abin takaici, Dujal ɗin ne ya haɗa su, ya gwara su karo da juna, suna kashe junansu. Allah ya yi, Allah maganta.
Amin.
Mu ma irin na musibin, Allah ka yaye mana, Allah ka maganta mana.
Amin.
Ina roƙon a duk sanda muka yi sallar farilla mu ɗaga tafuka mu roƙa musu Allah, inda hali ma a cikin sallar tamu ma a lokacin da muka ɗora goshinmu a ƙas, mu roƙa musu Allah, Allah ya yaye, Allah ya maganta.
Amin. Amin.
Kamar haka, kamar haka fitina ta kunna a Suriya yau shekara 12 kenan. Sai a yanzu ne bayan shekara 12 wannan wuta ta soma lafawa. To Allah ya taƙaita wannan musiba.
Amin.
Allah ya gajarta ta.
Amin.
Allah ya kawo yayewa a kusa.
Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Amin ya rabbal alamin.
In so samu ne bayan sallar farilla alal aqalli a addu'ar da za mu yi mu ba su gudunmuwa ya latifu 129 akan Allah ya yafa wannan wutar musiba ta su, ya yafa mata ruwa na imani, ruwa na jin kai, ya kawo ƙarshen wannan musiba.
Amin. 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 Amin.
In kuma abin da na fi so ne fiye da haka, idan kullum ne, in ba kullum ba ne, a ba kai kaɗai za ka yi ba, haɗuwa za ku yi kurarraba a kullum, kowa ya san adadin da zai dinga yi, ku dinga haɗa wannan adadi ya latifu ya latifu 16,641, 16,641 a kansu kuma a kanmu. Allah ya yi musu, mu ma irin na musibin Allah ya yi mana. Wannan ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da rashin aminci da rashin jagoranci na garin nan, Allah kawo mana ƙarshensa, ba don halmu ba.
Amin. Amin.
Allah ya yi mana, Allah ya fi mana.
Amin.
Amin.
Na'am. Wa qawlihi idza taqaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-mu'min takdhibu.
Yana daga irin bayanan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babi na ƙwarewa da gwaninta sanin mafarki. Ma'aikin Allah yana cewa idan wato alƙiyama ta kusa,
Na'am.
mafarkin mumini zai zama wato ƙalla mafarkin da mumini zai yi shi Allah bai tabbatar da shi ba, ƙalla mafarkin da mumini zai yi bai gaskata ba. Yana daga alamomin tashin alƙiyama.
Na'am. Wa qawlihi
A karatun shekaran jiya na taɓo wannan bayani na shugaba na raba mafarki zuwa gida uku.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kansa na farkon ru'ya haƙƙin ɗin na raba muku shi gida biyu, ru'ya waƙi'iya da kuma ru'ya ramziya. Na ba ku misali a cikin Alƙur'ani na ru'ya ramziya, amma kuma waƙiyar ma ga ta nan ƙarar ta zo. Ya bunayya
Inni ara
inni
inni ara azbahuka.
Inni ara fil manami anni azbahuka. Kaga wannan misali ne kuma Allah ya kawo mana na ru'ya waqi'iyya. Kaga ita kuma wannan ru'yar ta sayyidina Ibrahimu wato ru'ya ce ta abin da aka nuna masa shi ake nufin za a aukar din.
Ba wannan sa ba.
Amma ru'yar Annabi Yusufu shi kuma ramzi ce, abinda aka nuna masa ba kwabo da kwabo abinda aka nuna masa ake nufin za a Aukar ba.
Ya aiwatar ba.
Da aka duk biyun gasu a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Da misalin ru'ya haƙƙin wacce take da salo ko asiga na ramzi, da ru'ya haƙƙin wacce take asiga na waƙi'i, kuma dukkaninsu ru'yar annabawan Allah. Shi kuma hadisin da na jawo muku, ru'yar anbiya'i haqqun, yana kuma da lafazin ru'yar anbiya'i wahayun. Lafazi biyu ne: akwai ru'yar anbiya'i wahayun, akwai kuma ru'yar anbiya'i haqqun.
Na'am. Na'am. Wa qawlihi aslu kulli da'in albaradatu.
To wannan ababin fasarar mafarki kenan. In muka kuma waiwayo fannin ilimin likitanci, ilimin kula da lafiyar ɗan adam, daga abin da aka riko daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba yana cewa:
Aslu kulli da'in albaradatu.
Asalin dukkan wata cuta wato da za ta samu ɗan adam, wato tana biyo bayan ko tana samun asali daga gamba.
Na'am.
Wato haɗama, cika ciki da abinci tab. Kuma haka abin da likitancin yau ya tabbatar kenan. In kana so kai tattalin lafiyarka, to ci abinci mustaɗa'a, ci abinci tsaka-tsaki. Kar ka ci abinci sai ka ji yunwa. In ka tashi cin kuma, ka ci tsaka-tsaki, kar ka take cikin ka taf da abincin. Wanda duk yake ƙoƙarin kamanta haka, to insha Allah zai dinga samun ƙarkon lafiya.
Na'am.
Zai dinga mancewa rabon da a ce ya yi rashin lafiya.
Na'am.
Amma irin yadda muke yi ɗinnan, duk sanda aka ajiye mana akushi a gaba, sai mun ga bayansa. To don haka kuma kullum muke ta sintiri tsakanin kemis da asibiti. To Allah ka inganta lafiyarmu, ka tashi kafaɗin marasa lafiyarmu.
Amin. وما روي عنه في حديث أبي هريرة رضي الله عنه من قوله:
Haka na abin da aka ruwaito a hadisin sayyidina Abu Hurairata daga faɗin shugaba:
المائدة حوض البدن.
Uwar hanji ita ce tafkin jiki.
نعم. والعروق إليها واردة.
Jijiyoyi kuma sadaddu ne zuwa gare ta.
Me ake so a ce kenan?
Hmm?
Me ake so a ce?
Ai a fili yake.
Na'am, algati.
Uwar hanji ainihin ne inda abincin da kake ci yake taruwa, da yake tattara.
Na'am. Na'am.
To aka ce jijiyoyi a saje suke da ita, ba jijiyoyin ne suke tsotsar abin da za su tsotsa mai amfani na abin da ka cin, su kuma su raba shi a jikinka ba? Shi ne abin da ake faɗa.
To, na'am.
Yau abin da sai a waɗannan kwanakin namu likitoci suka gano shi shine a shekara sama da 1400 ya yi tambaɗi da wannan ilimin likitanci.
Wai wane mutum?
Hmm? Wannan likitanci ne.
Gaskiya ne. Na'am.
In ma ka kira shi zai iya shiga saboda sanin sirrin ginin halittar jikin ɗan adam. Yana da alaƙa.
Wa in kana hadha hadisan la nusahihu li da'fihi.
Shehu Alƙali ya ce ko da yake wannan hadisi ne wanda ba ma tabbatar da ingancinsa saboda raunin riwayarsa.
Wa kaunihi mawdu'an takallama alaihi ad-Daraqutni.
Da kasancewarsa ma a wajen wasu malamai hadisi ne mawdu'i, wanda da cikin waɗanda suka yi magana a kansa akwai al-Imamu Daruqutni. To kuma sai gashi kuma a yau kuma Waƙi kuma ya zo ya tabbatar da shi.
Waƙi.
Shi ne abin da ina jin ina daga lokaci zuwa lokaci nake yi muku tambihi a kansa, kuma tambihin asalan ma ni ma ba nawa bane.
Kenan ya Na'am.
Daga malam nake jinsa.
Gaskiya ne.
Akwai hadisai da dama waɗanda ake ganin su sahihai ne gagar, babu wani ja A ciki, amma alal haƙiƙa mawdu'ai ne, na ƙarya ne. Akwai hadisai waɗanda ake ganin su da'ifai, wasu ma ake cewa mawdu'ai ne, amma alal haƙiƙa sahihai ne.
Wani mutum lallai gaskiya.
Na sha jin wannan a bakin malam.
Warai Malam yana faɗa. Wa qawlihi khairu ma tadawaitum bihi su'uta.
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, mafi alkhairin abin da za ku yi maganin cuta da shi shine abin da wato abin da ake kira bubutu ake kiransa ko?
Na'am, algatu.
Me ake kira bubutu ne?
Wanda ake yin dura da shi.
Ta ina?
Ta hanci.
To shine.
Algatu.
Bubutu.
Na'am.
Wato abin da ta hanci za a shaƙa shi, maganin da ta hancin mutum za a shaƙa masa shi, shine Bahaushe ke cewa bubutu.
Na'am.
Laraba kuma suke cewa sa'ud.
As-sa'ud. Na'am. Walladuda.
Da kuma ɗure, maganin da za a sha shi ta baka.
Na'am. Wal hijamatu.
Da kuma ƙaho.
Wal mashi wal mashiyu.
Da kuma fulasko.
Na ga ci mala. Na'am.
Eh, fulasko ai abu ne sananne duk, ko ba ku san shi ba ne ku yanzu?
An san shi.
Ai, an san shi.
Na'am.
Magani ne na gargajiya sananne. Eh.
Matasa ne ba su san shi ba.
Amma fa akwai shi da sakin ciki.
Eh, lallai, sosai da sosai. Sosai da sosai.
Akwai sakin ciki in an sha shi.
Sosai da sosai.
Ni da ina jin ko na taɓa shan? Na taɓa sawa a kawun saboda ƙoƙarin ne amfani da wannan ƙaho, dai har yanzu ba a taɓa yi min shi ba. Amma dai ne ƙoƙarin in jarraba fulasko.
Na'am.
To kuma Allah bai nufa ba, na sa an kawo min, amma har yanzu yana nan aji.
Ai da faffan za a kawo. Ba wanda za ka haɗa.
Ni na fi ganewa ta zargade.
So na yawwa. Kawo.
Na fi gane ta zargade.
Shugaba ya faɗi kowanne.
Da leman tsami. Mafi yawan cututtukan yau da kuke ta kashe kuɗinku a kemis, kuke ta sintiri wajen likitoci, da za ku lazimci ta zargade da leman tsami, da aljihunku ya huta.
Ya ɗan huta.
Amin. In ka ga na yi rashin lafiyar da sai na waiwayi likita, to abin ya yi tsanani da gaske.
Gaskiya.
Da kullum cikin siyan magani nake, musamman maganin malaria.
Na dama ta ce cewa
Kullum cikin siyan maganin malaria nake.
Da mara.
Saboda jikina baya ɗaukanta. Amma cikin luɗufin Allah, tun daga ran da aka aiko min shi daga Jazair, aka ce yana maganin malaria, da na jarraba na gani, ai daga sannan ne sallama da magungunan bature.
Akwai miƙidari?
Hmm?
Akwai miƙidari?
A miƙidari gwargwadon yadda za ka tafasa, ka ji in kamar ɗan kofi ne haka.
Na shayi.
Rabin cokali.
Na'am.
Kamar miƙidarin kofi babba, in ka sa masa ƙaramin cokali ko rabin cokali babba, yayi.
Masha Allah.
Amma in ka tafasa ruwan sosai.
Na'am. Sai a sa lemon tsami.
A lemon tsami sai in abin ya gagari.
To ta zargada.
Ta zargadan.
To.
In ya gagari ta zargadan, bayan ka haɗa ta zargadan ka sha, kuma in ka matsa lemon tsami ka sha, insha Allah kun rabu.
Masha Allah. Allah ba mu lafiya.
Amin. Amin.
Ni ma haka. Wa khairul hijamati yawma 17.
Maki Allah yake bayani a babun gwaninta sanin yanda lagon yin ƙaho yake. Sai na Rasulullah yake cewa ranakun da ya fi kyau a yi ƙaho a cikinsu, wato kaji hatta ranakun ma zaɓaɓɓu ne. Maki Allah yake cewa ko dai ka yi shi ranar 17 ga wata, ko ranar 19, ko ranar 21, wato mara.
wa 19 wa 21, Bibi za a
Maran ma ta ƙarshen wata. 17, 19, 21.
Na'am. Wa fil udil hindi sab'atu ashfiyatin.
Ma'aikin Allah yana cewa a tsamiya akwai waraka da Allah ya saka har guda bakwai a cikin tsamiya.
Na'am. Min hazatul janbi.
Don haka duk gashi nan kaga tsamiya gidan kowa akwai ce, kusan haka zaka ce.
Na'am.
Abubuwa ne waɗannan duk masu rangwami, masu sauƙi a duk inda kake. Alhamdulillahi, da ka nema taku ɗaya, biyu, uku, huɗu za ka same su. Za ka samu lemon tsami, za ka samu tsamiya. To ga na shugaba sallallahu alaihi wasallam, ga dai falasko an faɗa, ga kuma tsamiya shugaba ya faɗa. Kuma musamman tsamiya ma da na ga a wannan zamanin ma an samu ci gaba, ita ma har irin lemo ake mata haka, irin yadda ake yin zoɓaro da nan, ita ma ta shiga layi. Kuma in aka haɗa shi daɗi yake.
Mai daɗi yake. Yana
10 da 10.
Na'am. Min hazatul janbi.
Daga irin maganin cututtukan da tsamiya take yi akwai kwiɓa-kwiɓa.
Allah ya fita wala.
Nau'i ne na ciwon ciki.
Na'am. Wa qawlihi ma mala ibnu adama wi'an sharran min badani.
Da haka na faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan adam bai taɓa cika wani mazubi ba mafi sharri daga cikinsa.
Na'am.
To babu sharri ga ɗan adam irin ya cika cikinsa.
Na'am.
Shine abin da ma'aikin Allah ke cewa.
Na'am.
Wallahi yau duk likitancin yau abin da yake tabbatarwa ke.
Wane mutum?
Abin da duk likitanci yau yake tabbatarwa ke.
Na'am.
Ma mala abnu adamu wi'an sharran min batnihi ko min batnin. To ku tsaya ku ji me kuke kiransa a yau? Diet kuke kiransa ko me?
Eh, diet.
Ko akwai wani sunan shi ma?
Dietis.
A'a, haba, diabetes ko ai cuta ce. Subhanallah.
Sai nake shine wanda ya karanci fannin shi ake cewa dietis.
Menene?
Shi wanda ya karanci fannin na abincin shi ake cewa dietis.
Eh, to ai ba diabetes din ake nema ba, ai shi kansa
fannin
abun diet kuke ce masa ko?
Diet.
Diet.
Diet kenan.
Menene diet din?
Ma'ana abincin da ya kamata mutum ya ci.
Aha. To ku tsaya ku ji diet nabawi daga bakin ma'aikin Allah. Ya kamata ku tsara cin abincinku daga bakin shugaban halitta. Yau shekara sama da 1450 ya wannan bayani.
Ila Ila qawlihi fa in kana la budda.
In ba makawa sai an cika cikin.
Fasulusul lit-ta'ami.
To ga yanda zaka cika cikin naka. Ka raba shi gida uku, kaso ɗaya ka cika shi da abincin.
Wasulusul lisharabi.
Sannan kaso ɗaya ka cika shi da ruwa.
Wasulusul linnafasi.
Ko abin sha. Kaso uku kuma ka cika shi da iska.
To.
Ka ji daɗin numfashi. Kaga ka cika cikin tafkina. Amma cika cikin na hikima ta ma'aikin Allah, hikima na bawiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka cika ciki, amma a haƙiƙa a waƙi'i wato sulusi ka cika, ko a ce sulusani. Sulusi ya cika da abinci, ɗaya sulusin ya cika da abin sha, sannan kuma ɗaya sulusin an bashi safaya.
Na'am.
Aya ba za a zauna lafiya ba. Allah ka taimake mu wajen kwaikwaitawa.
Amin.
Musamman dai a wannan wata.
Na'am.
Wanda kamar haushin abinci muke ji, da an yi kiran sallah sai mun huce haushi.
Sai an fanshi.
Zai an fanshi. Amin.
Wa qawlihi wa qad su'ila an sab'in a rajulun huwa am imra'atun.
To an rufe shafin misalai na babin likitanci.
Na'am.
An buɗe kuma shafin ilimin nasaba.
To na'am. Wa qad su'ila an sab'in a rajulun am huwa am imra'atun am ardun.
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a halin an tambaye shi game da saba'u, yalla shi saba'u mutum ne ko mace ce?
Ko kuma sunan ƙasa ne asalin ita wannan kalma ta Saba'u?
Na'am, faqala rajulun.
Maki Allah ya ce ainihin asalin wannan suna ya samu asali ne daga wani mutum wanda sunansa kenan Saba'u ɗin, mutum ne.
Na'am, walada asharatan.
Wanda ya haifi 'ya'ya 10.
Tayamana minhum sittatun.
Guda shida da shi suka wato nosa suka yi nahiyar Yaman.
Wata sha'ama arba'atun.
Suka zaune ƙasar Yaman. Hudu daga cikinsu kuma suka nausa suka yi nahiyar Sham.
Ala hadisa bi dulihi.
Karanta wannan hadisi ta da tsayinsa.
Shi ne wanda Allah ya faɗa a Ƙur'ani kenan, Saba'u dai.
To ai shi saboda Allah ya ambata Alƙur'ani ai birni ne.
To.
Birnin Bilkisa ne.
To.
Gari ne kuma har yau gari ne.
To.
Saba'u ɗin.
To.
Ai asalin sunan garin aka tambayi ma'aikin Allah yaya asalin sunan. Dama shi wannan gari shine mai asalin wannan suna Saba'un, ko sunan wani mutum ne, ko sunan wata mace ne?
To.
Sai ma'aikin Allah ba da ansa ya ce sunan wani mutum ne a asali.
To. Na'am, na'am.
Kaga kenan shi birnin na Saba'u ya samu wannan suna ne daga sunan shi wancan mutum.
To, na'am, Allah ya wala. Na'am. وكذلك جوابه في نسب قضاعة.
Haka na amsar da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya bayar ga wanda ya tambaye shi wato a cikin nasabarsa.
Nasabi Quda'ata.
Wato nasabarsa wacce ma'aikin Allah ya bayyana masa da cewa tana komawa ne zuwa ga Quda'a. Shi kuma wanda wannan hadisa ta faru a kansa shine Amru ɗan Murrata al-Juhani.
Na'am.
Wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da wasu jama'a, sai ma'aikin Allah yake cewa a cikin ku duk wanda yake jikan Ma'addu ne to ya miƙe. Sai shi Amr ɗan Murrata sai ya miƙe. Yana miƙewa sai ma'aikin Allah ya ce a, ya ce zauna. Ya ce kai ba jikan Ma'addu ba ne, ce kai jikan Ƙuda'atu ne. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Ce kai jikan Ƙuda'atu ne, ɗan Maliku ɗan Himyaru.
To.
Amma ba jikan Ma'addu ne kai ba.
To, na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am, wa ghayr zalika mimma darrat al-arab ala shagliha bin nasabi.
Yana daga baiwar da Allah ya wa Amir Jeshi waɗannan fannonin. Malam ya samu nasibi mai kauri a ciki, sanin ilimin nasaba. Kowa kake daga ko ina kake, in ka zo sai malam ya gaya maka su waye iyayenka.
Gaskiya ne.
Da sanin tarihi ammata. Ban san sau nawa ana zuwa bincike wajen malam daga jami'o'i ba. Ban san sau nawa ana zuwa da ƙasashen waje ma masu bincike na tarihi su zo su yi hira da malam ba. Kuma daga abin takaici wasu in suka zo ba sa tsare amana ta ilimi. Za su zo malam ba shi da ruwa, ba shi da ƙoro.
Gaskiya ne.
Abin da ya ƙare rayuwarsa wajen tattarowa, wajen bincike da ƙwaƙule-ƙwaƙule da tone-tone na tarihi. In ka zo duk abin da ka tambaye shi, iya abin da Allah ya sanar da shi zai zazzage maka, ba zai maƙe komai ba. Amma sau da dama sai a je a yi ɗinɗima ɗinɗiman littattafai, mutum ya je ya samu wata ɗaukaka a wannan fannin, a ba shi doktora, a ba shi imtiyazi, amma sai ya ƙwange.
Sunan malam ɗin ma bai
Akwai turawa da dama da sun zo sun kwashi tarihi a wajen malam, amma ma'alumatin da suka zazzaga a cikin littafansu masu ƙimar gaske ba su faɗi daga inda suka kwasa ba, a wajen malam suka kwasa.
Gaskiya.
Akwai wani bature da ya yi wani rubutu akan tarihin Kano. Ina jin ko sunan littafin Kano Political menene? Na mance karashin farkon dai sunan dai, Kano Political wani abu dai haka aka karasa sunan littafin da shi. Wannan baturen ina jin sunansa John Paden.
Na'am.
Wata da watanni Yana sintiri wajen malam. Mafi yawancin ma'alumatin da ya zuba a wannan rubutun duk daga malam suke. Amma tsilla-tsilla ne inda yake ishara da malam ɗin. Akwai wani babban malami shi ma a nan ƙasar, ya yi rubutu a kan Shehu Magili, ya yi littafi wanda ya yi shuhura a kan Shehu Magili, ya yi littafi kuma a kan tarihin Najeriya, duk ya yi su da harshen Larabci, ba sai na kama sunansa ba.
Mun gane shi.
Mafi yawancin ma'alumatin da ya rubuta a littafin nan Al'imamul Magili, sunan littafin kenan, da kuma Al'islam fi Nigeria, mafi yawancin abin da ya faɗa na tarihi a waɗannan littafan duk daga malam suke. Zuwa ya tare a nan.
Gaskiya ne, haka ne.
Ina jin ya fi shekara a wajen malam.
Gaskiya ne.
Duk aka zazzage masa. Amma wani abin sha'awa, bai fito ya sarraha da cewa ga daga inda ya samu waɗannan ba.
Ƙwarai. Na'am. Wa gairu zalika mimma darrat al-arab ala shagliha bin nasabi.
Da wani irin waɗannan misalai daga irin labaran da Larabawa suka buƙatu tare da shagalarsu wajen neman ilimin nasaba.
Ila su'alihi amma ikhtalafu fihi min zalika.
Amma suka buƙatu a bisa tilashinsu zuwa tambayin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da suka yi saɓani a cikinsa na daga wancananka.
Na'am. Wa qawlihi.
Yana daga waɗannan misalai faɗin shugaba.
Himyaru ra'sul arabi.
Su Himyaru su ne kan Larabawa, to su ne ƙololuwar Larabawa.
Wa nabuha.
Su ne firar Larabawa. Su Himyaru wato su ne ginshiƙin Larabawa.
Na'am. Wa muzhiju hamatuha.
Su ko Muzhiju to su ne ƙwalluwar kan Larabawan.
Na'am. Su ma kabila ce?
Ƙabila ce.
To na'am. Wa galsamatuha.
Su ne maƙogwaron Larabawa.
Na'am. Wal
Wataƙila ana akwai ishara zuwa ga wato fasaha da balaga a cikinsu.
To.
Tunda aka sifanta su aka yi majazi da galsamatu, maƙogwaro, ishara ce zuwa wato sun yi fice, sun sha gaban sauran Larabawa wajen fasaha da balaga. Wato sun ciri tuta a fagen bayani, ilmul bayani.
Wal azdu kahiluha.
Su kuwa Azdu su ne ka shekarar Larabawa, wato mahaɗar kafaɗu, wato su ne maƙarfafan Larabawa.
Wa jumjumatuha.
Su ne ma wato ƙwarangwal ɗin Larabawa.
Wa hamdanu garibuha.
Su kuwa Hamdanu to wato su ne maƙarfafar raƙumin Larabawa. Garibu shine kamar kahilu a tare da mutum, mahaɗar kafaɗar raƙumi, kaga shi ma maƙarfafarsa kenan.
Allah ya
To su Azdu su ne wato
kahilu,
wannan maƙarfafar ta raƙumi a tare da Larabawa.
Wa hamdanu garibuha.
Hamdanu.
Wa zirwatuha.
Kuma su ne ƙololuwar Larabawa.
Na'am. Wa qawlihi inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda.
To an fita daga ilimin sanin nasaba. Misalai na nasaba an ɗasa aya akan waɗannan misalai da aka bamu. Za kuma a buɗo shafin ilimin lissafi na falaki da kuma ilimin hai'a.
Na'am.
Ilimin hai'a, ilimin sanin yanayi. Ban san pronunciation ɗin da yadda kuke faɗansa ba. Climate kuke kiransa ko me? Haka ake cewa?
Ni na ɗauka shine physics.
Hmm?
Na ɗauka hai'a shine physics.
Malam Siddiqu.
Na'am.
Physics ai kundin kimiyya kenan gaba ɗaya. Climate shine ilimin hai'a, ilimin sanin yanayi.
To. Na'am. Na'am.
To shi za a Yanzu misalan da za a ba mu na wannan ne.
نعم. إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض.
Shugaba ya ce haƙiƙa zamani ya juya, ya kewaya, kewaya, ya kewayo. A yau ya zama irin daidai da yanayinsa a sanda Allah ya halicci sammai da ƙasai a farkon yanayin na duniya. Wato yanayin duniya ya komo kamar a farkon yanayin da Allah ya halicci ta. To akwai fassara guda biyu da malamai suka yi game da wannan abin da ma'aikin Allah yake nufi da wani. Fassara ta farko dai cewa wato yana ishara ce zuwa ga wata al'ada ta Larabawa, watanni da Allah ya ware, wasu watanni waɗanda Allah ya mayar da su masu alfarma, wanda ya haramta yaƙi a cikin su, wato baƙar al'ada ta jahiliya da ake kira nasi'a. Nasi'a wato jinkirtar da watanni. An sai a zo Muharram, in suna so su yaƙi a cikin Muharram, to in Muharram ɗin ya zo sai su tsallake, sai su ce ba Muharram ba ne. Wanne ne a gaban Muharram? Sai su ce to Safar ne. Maimakon Muharram sai su kira shi da Safar. Sai su kira shi da Safar, sai a tafi a baibai. In aka shiga wani shi ma watan wanda Allah ya haramta yaƙi a cikinsa, sai su danne shi, sai su take shi, sai su jawo na gabansa wanda yaƙin ya halatta a ciki, sai su ce a ba wancan ɗin ba ne, ba wancan muharramin ba ne, sai su ce wannan wanda yaƙi ya halatta a ciki ne. Ƙarfi da yaji. Kamar yau muna Talata ko? To saboda taɓara kurin sai su ce yau ba Talata ba, yau Laraba. Sai ce yau Laraba, sai su yi tsallaki. To haka suke yau watannin. Da haka sai ya zama watannin, lissafin watannin ya hargitse. To shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya aikin hajji, sayyidina Rasulullahi yake faɗa cewa ya yi aikin hajjinsa ne akan daidai watan da Allah yake umarni a aikin hajji a cikinsa, wanda shine Zulhijja. Wannan wato kwan gaba kwan bayan da Laraba suka hargitsa jerin lissafin watanni, sayyidina Rasulullahi yake cewa to a yau watannin sun juya, sun juya, an yi juyin waina da watannin, to juye-juyen yau har watan ya komo kan daidai ɗinsa. Jerin lissafin watanni a yau ya komo daidansa. Don haka Zulhijja da muka yi hajji a cikinsa a yau shine ainihin Zulhijja a wajen Allah.
Na'am.
Ba Zulhijja na zuƙun Larabawa ba.
To.
To wannan fuska guda kenan.
Na'am.
Ta abin da shugaba ke nufi.
Sallallahu alaihi.
Fuska ta biyu kuma da na yi tsinkaye a kanta, wani malami ƙwararre masanin ilimin lissafin falaki.
Na'am.
Shi kuma da ya karanci wannan hadisin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai amfani da ƙwarewarsa a fannin hisabul falaki. Shi kuma sai ya bi da irin lissafe-lissafensu na ilimin falaki. Shi kuma sai ya bibiyi moƙi'in rana da moƙi'in wata a daidai ranar da Sayyidina Rasulullahi ya aukar da aikin hajjinsa.
Gaban kwana.
Shi kuma sai natija ta fito masa cewa rana tana a daidai wannan ranar da ma'aikin Allah ya yi aikin hajji yake faɗar wannan magana ta inna zamana Qad istadara Ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda.
Qad istadara. ka hay'atihi. wal Na'am.
Sai shi kuma ya fito da natija cewa a yau moƙi'in da rana take a kansa da moƙi'in da wata yake a kansa suna a daidai moƙi'in da Allah halicce su fito wasu ta farko. Wata yana a moƙi'insa a tsayuwarsa ta farko da Allah halicce shi. Haka ita ma rana a daidai wannan lokacin da ya auna hisabul falaki, natija ta fito masa ita ma rana a daidai wannan ranar da ma'aikin Allah ke wannan bayanin, wato tana a mauƙi'inta na asali wanda a shi Allah ya halicce ta, tsayuwarta ta farko a wannan mauƙi'in ta fara tsayuwa.
To, wane mutum. Wa qawlihi fil hawdi zawayahu sawa'un.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi sallama, za kuma shiga cikin ilimin handasa mi'mariya, abinda kuke cewa civil engineering. Ai shine na gine-gine, ai ƙarƙashin civil engineering ne. To maki Allah yake cewa
في الحوض زواياه سواء.
Yana bayanin siga da yanayin tafkinsa na Alkausara. Sai na Rasulullah yake cewa wato dungu-dungunsa daidai wa daida suke. Wato sai zama magana ya da yaren injiniyoyi. In ka bi wannan a ilimin injiniyarin ginin ko sarari, duk wani sarari da za a ce maka zawiyoyinsa wato angle ɗinsu ta ko'ina daidai wa daidai yake, abinda wannan take nufi wato da'ira ce.
sun yi daidai, Cycle.
A handasa shakalin da'ira shine shakalin da dukkan dungunsa ta ko'ina wato ma'auni guda zai baka. Babu wani shakali da zai baka wannan sai da'ira. Musallasi ba zai baka wannan ba, murabba'i ba zai baka, babu wani shakali sai wannan. Da'ira ita kadai ita ce za ta baka wannan. In daidai dai take da'ira.
Na'am.
Musallasi shine triangle.
Shine.
Murabba'i shine triangle.
A'a.
A'a, murabba'i shi kuma sakwaya kenan. Triangle shine musallas.
Musallasi. Na'am. Wa qawlihi fi hadisi zikiri.
To an fita daga wannan kuma za a shiga cikin gwanintar misali na ƙwarewa a fannin lissafi. Sai na Rasulullahi ƙwararren wato masanin lissafi ne.
Na'am.
Ya fi raskwana.
Wane mutum? Wane shi?
Wane kalkilita?
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wa inna al-hasan.
Sai ma yake Allah ya marmarta, sai ya fito. Sai na Rasulullah yake cewa shi aikin alkhairi ko ba tahmidi ya ambata ba, tasbihi ya fara ambata. Wurin Sayyidatuna Fatima ya ambaci tasbihi, sannan ya ambaci tahmidi, sannan ko ya ambaci takbiri.
To wannan shi kenan.
Shine sai na Rasulullah ya ce in mun haɗa kenan za mu samu
150 alal lisani.
150 Akan harshe.
Na'am.
150 akan harshe.
Na'am. Wa 1500 mizani.
1500 a mizanin aikin bawa. Amma akan harshe abinda ka furta a kullum in kayi wannan wurdi wato 150 kenan a kowace rana. Saboda tasbihi bi asharati amsaliha, 150 an buga ta cikin 10, 1000 kenan.
Calculation yayi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Wa qawlihi wa huwa bi mawdi'in.
Haka na yadda kuke kiran.
A aikin ne.
A'a, shi wanda na faɗa ɗin.
Urban development idan aka yi gini kenan.
To masha Allah.
Sai an yi gini shi.
Ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun da ban daki.
To wato Masha Allah. Eh, ai gidan ya ga sauye-sauye iri-iri.
Wa qawli
Ya yi amfani da yaren geography kuma. Ya wannan magana ya haddade wato alƙiblar Madina. Yake cewa alƙiblar mutanen Madina wato tana kamawa ne tsakanin gabas da yamma, wato kudu. Ai kudu tsakanin gabas da yamma take.
Wa qawlihi li Uyaynata.
Sallallahu ta'ala Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Li Uyaynata.
Ga Uyaynatu.
Wal Aqra'i aw al Aqra'i.
Ko Aqra'u dan Habisu.
Ana afrasu bil khayli minka.
Ni ne mafi badokantaka daggare ka.
Wane
Wato na fi ka gwanintar iya hawa doki.
Wane mutum?
Wato sayyidina Rasulullahi wato gwanin hawa doki ne.
An zo sufuri kenan. Sufuri Transport.
Menene? Ya ake cewa?
Wai za a iya ɗaukansa a transport ne?
A'a, wannan ai ilimi ne mai zaman kansa, shi hawa dokin.
Furusa.
Furusiya suke ce masa. Furusiya, ilmul furusiya.
Na'am.
Ilimi ne mai zaman kansa.
gwada jarumta Wa qawlihi likatibihi.
A kuma yanzu fa an faɗa abin da yake muku daɗi, mahaya dokin ne. Amin. Sai ran maulidi ku yi ta min dariya ko kun ga ɗanye sharaf. Amin. To ai laifin ku ne da ba ku koya min ba. Ina laifina? Daga shekara sai shekara.
An yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari.
Wani lokacin ma giɗu-giɗinku ne kuke hargitsa min lamarin. Amin.
Wa qawlihi likatibihi.
Da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam, to za a shiga kuma babin rubutu.
Allah ya gafarta mana.
Gwaninta da ƙwarewarsa a fannin rubutu, fannin haɗi.
Da'il qalama ala uzunika.
E, yake wasici ga marubuta, yake cewa marubuci ya saƙala alƙalaminsa a kunnensa, irin yadda kafintoci suke ɗin nan, sai su sa ɗan fensir ɗinsu haka a kunne.
Fa innahu azkaru lil mumilli.
Eh, maki Allah yake cewa wato makale alƙalamin nan a kunnenka to zai fi taimaka maka wajen tunowa a daidai lokacin da zarar an fara baka shifta, to ba sai ka je kana ta laliba-laliban ina alƙalamin ka yake ba, da kurin haka za ka yi taraf, shi kenan ka ɗora shi akan warka, ka so mu rubutu.
Haza ma annahu Ma annahu sallallahu alaihi wasallam kana la yaktubu.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Wannan fa ƙwarewa ta ma'aikin Allah da gwanintarsa ta rubutu fa, tare da cewa fa manzo Allah baya rubutun fa.
Walakinahu utiya ilma kulli shay'in.
Amma ko da baya rubutu, Ubangiji ya ba shi gwaninta da ƙwarewa ta sanin komai, har rubutun an sanar da shi. Yi ne baya yi, amma an ba shi gwanintar iya rubutun.
Na'am. Hatta qad waradat asarun bi ma'rifatihi huruf al-khatti.
Har an ma samu wasu hadisai da suka zo suke bayyana da cewa Sayyidina Rasulullahi ya san baki, ya san haruffa,
Wa husna
ya san yadda ake rubutu, kuma ya iya karanta rubutun.
taswiraha. Wane mutum?
Shine abin da ake ne.
To.
Ki Allah ya san wato irin yanda za a rangada rubutun, ya san yanda ya kamata rubutu kyakkyawa ya kasance.
Na'am, ka qaulihi.
Kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
La tamuddu bismillahir rahmanir rahim.
Yana ta'addi ba da ziyada ba, ko da yake dole da ziyada ne.
Na'am.
Ai,
Amadda yamiddu.
A ba ziyada.
Na'am.
Yana ta'addi ba ziyada, yana kuma ta'addi da ziyada.
Wala ga mutum malam.
Za ka iya cewa madda, za kuma ka iya cewa amadda.
yadda. Amadda yamiddu. Na'am, ala ga mutum. La tamuddu bismillahir rahmanir rahim.
Eh, za ka iya cewa la tamuddu bismillahir rahmanir rahim ko la tumiddu bismillahir rahmanir rahim.
Rawahu ibn
Kar ku miƙa rubutun bismillahir rahmanir rahim fiye da kima.
To.
In kuka yaka rubutun ba zai kyau ba. In kuka ja bismillah kuka ja ta da tsayi, ba za ta yi kyau ba.
Talata. Na'am. To. Rawahu ibn Sha'ban min dariq ibn Abbas.
Malla Ibn Sha'abana shine ya ruwaito wannan hadisi ta hanyar Sayyidina Ibn Abbas.
Wa qawlihi fil hadith al-akhari.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗaya hadisin.
Allazi ruwa an Muawiyah annahu kana yaktubu bayna yadayhi sallallahu alaihi wa sallama.
Wanda aka ruwaito ga Muawiya cewa wata rana yana rubutu a gaban ma'aikin Allah.
Wa qala lahu.
Sai shugaba ya faɗa gare shi.
Alqi dawata.
Aliki
ألك الدوات.
Yake cewa ka rina tawada ta yi baƙi ƙirin in kana so rubutun ka yi kyau. To sharaɗi na farko, tawadar da za ka yi rubutun ma da ita, kun ji na gwanaye. Sallallahu alaihi wasallam. Wato sharaɗi na farko ga kyan rubutu, shi kansa launin ya zama launin ya cika sharaɗin da ake nema. Wato tawada ya zama tarunu, ta yi baƙi ƙirin.
نعم، وحرف القلم.
Sannan sharaɗi na biyu kuma, shi abin da za a dangwalo tawadar da shi, wanda shi ne alƙalami, wace jirgin ma akwai kuma tsaga da ake masa a tsakiya.
نعم. وأقم الباء.
Ba'in nan ta bismillahi, ka tsayar da ita kyam in kana so bismillah taka ta yi kyau. Kar ta karkace.
نعم، وفرق السين.
Sannan alkamalu lillahi, alkamalu lillahi. Wani irin inganci kuke nema ya shekhana? Lokacin da ya umarci Sayyidina Ali cewa sun sa sharaɗin wannan yarjejeniya da aka rubuta, da Sayyidina Ali ya tashi rubutawa sai sa ma qala rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Me kuke nema bayan wannan?
Shikenan, an gama. Fala yabud an yurzaka ilma haza.
Alƙali ce amma ba abu ne manisanci, duk da bai taɓa rubutun ba. Kuma alhamdulillah, Allah saka wa Shehu Shihabuddin al-Khafaji, shi ma anan ya karkata zuwa ga tabbatarwa, saboda duk abubuwan da ake kawo ma'aikin Allah ya yi rubutun, duk ya an gije su shi ma. Ya faɗa ce ba mu'jizatan wata alimi fil yutumi. To yace a ce in an kafin a yi wahayi ne bai yi rubutun ba, amma in ya